Ki ne sanadi. Babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta maido masa da hankicif ɗin. Ba yanda ya iya, dole ya amsa. Ya gyara murya ya fara tsara ta. Lucky, bana so na takura ki. Idan aure kike so ki faɗa min. Na fitar da rai akan karatunki da nake da burin ki. Ko ina son aure, wa kake tunanin zan aura? Bayan na riga na mallaka maka zuciyata. Kai nake so ya Ansar. Son ka ya riga ya mamaye ni. Lucky, please ki yi magana. Kin tsare ni da idanu, baki ce min komai ba. Ya katse mata zancen zucinta. Ta yi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ina mamakin yadda ka kasa fahimta ta ya Ansar. Ba son Malam Nasir nake yi a zuciyata ba. Asali ma soyayya ba ta gabana. Burina na yi karatu mai zurfin gaske, yadda zan taimaka wa dangina, na tallafa wa iyayena su fita daga rayuwar gadi. Farin ciki marar misaltuwa ya lulluɓe shi. Cike da jin daɗi ya sake yi wa mota key. Ya dube ta cikin shauƙin so ya ce, "Kalamanki sun gusar min da fargaba da tsoro da nake ciki. Ba Malam Nasir kaɗai ba, Lucky, kar ki sake ki kula kowane ɗa namiji da sunan soyayya. Yin hakan zai iya haifar da gagarumar matsala a karatunki." Na ji ya Ansar, insha Allah zan kasance mai biyayya ga dukkan abin da ka umarce ni. Ya leƙa fuskarta yana dariya. Da kyau my Lucky, hakan nake son ji daga bakinki. Da sauri ta kauda fuskanta. Haba Lucky, kwana nawa rabona da na ga wannan kyakkyawar fuskar taki ma'abociyar murmushi, shine zaki haramta min ganinta? Ta juya tana kallon shi ta taɓa baki. Ba wani nan, da ka damu da fuskar da baka yi fushi da ita ba. Oh oh oh, abin da ya wuce ki daina tada shi. Daga ni har ke masu laifi ne. Ɗan juyo ki haska ni da murmushinki mana. Ya ƙarasa magana cikin tsokana. Make kafaɗa ta yi haɗe da furta, naƙi. Baki san cewa in kika haɗe da fuska ba kya kyau ba? Gara ki yi murmushi, ‘'yan ƙananan haƙoranki masu kama da na ɓera su fito. Anal bata san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba sosai. Furucin shi na ƙarshe ya bata dariya. Shi ma ya shiga taya ta har suka isa inda ya saba ijiye ta. Suna kwasan dariyansu abinsu. Tana fitowa daga mota, Libiuti na danno hancin motarta. Daidai lokacin Ansar ya fito yana ci gaba da tsokanarta. Tana dariya. Jakar uban nan, Libiuti ta furta a kiɗime, haɗe da firfito da idanu. Ta ƙare musu kallo tas. Daga bisani ta ƙyalƙyale da dariya har tana haɗawa da dukan sitiyarin mota. Ta girgiza kai, ta ja mota kai tsaye gidan su Zuhura ta nufa, bakinta ɗauke da mugun labari. Da ƙyar Ansar ya bar Anal ta wuce gida, shi kuma ya ja mota ya koma ofis. Hankalinta kwance ta tura ƙofar gida ta shiga. Ta gaida Abba sannan ta nufi cikin gidan. Tun kafin ta ƙarasa ƙofar da za ta sada ta da fat ɗin Gireni, ta hango Zuhura da Libiuti tsaye, kowacce fuska kamar an yi musu mutuwa. Ras ta tsinci kanta da faɗuwar gaba. Ke Anal, zo nan, Zuhura ta ce. Ƙwala mata kira kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki ta nufi wajensu. Tana zuwa Zuhura ta fisge hannunta ta nufi garden. Libiuti ta mara mata baya. Ta mara mata baya. Bata saki hannunta ba sai da ta sada ta da garden ɗin. Ta yi wurgi da hannunta da ƙarfin gaske. Ta shiga zagayenta haɗe da ƙare mata ƙanƙantaccen kallo. Daga bisani ta fara magana cikin izza da taƙama. Anal, me ke tsakaninki da mijina? Libiuti ta zo min da wani banzan labari. Wai ta ganki a motar ya Ansar kuna nishaɗi tamkar masoya. Shi ne nake so na gasgata hakan ta hanyar tambayar ki. Menene haɗinki da shi? Duk da na san ba abin da ya Ansar zai yi da ke.
Ko tsirara ya ganki ko ɗar ba zai ji ba, domin ba kya cikin jinsin matan da yake so. Jikin Anal ya ɗauki rawa. Dama ga ta da shegen tsoro, kamar farar kura. Tun kafin ta fara magana hawaye ya fara wanke mata fuska. Ta yi yunƙurin buɗe baki ta saka kuka, kukan ya ci ƙarfinta. Ta durƙushe ƙasa ta ci gaba da kuka. Zuhura ta dubi Libiuti tana yatsuna ta ce, "Yanzu kin yarda da abin da nake gaya miki? Da ɗan banzan tsoron Anal kaɗai ya isa ya hana ta son abin da nake so. Ita kanta ta san bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Duk yawan 'yan matan da ke garin nan birjik, me ya Ansar zai yi da ita? Kalli skin ɗinta. A dalilin Salima tana fara, ya ƙeƙashe ƙasa ya ce ba zai aure ta ba. Anal ta fi Salima fari nesa ba kusa ba. Ya Ansar ya tsani farar mace. Ba abin da zai yi da Anal sai in so yake ya lasa zumarta. Kuma ya Ansar ba mazinaci ba ne ba. Ba ta inda hasashenki zai zama gaskiya, Libiuti na." Murmushi Libiuti ta yi. Ta ce, "Ina mamakin yadda kika yarda da Ansar Galadima. Ko kin manta da halin ɗa namiji ne? Namiji hankaka ne, gaban shi fari, bayan shi baƙi. Amma tunda kin yarda da shi, meye nawa a ciki?" Ba shakka Libiuti, na yarda da ya Ansar 100%. Ba wata ƴa mace da zai so fiye da ni. Na mallaki duk wani abu da ya Ansar yake so a wajen ƴa mace. Taya wanda yake da ni me zai yi da Anal? Kar ki manta Anal 'yar matsiyata ce, 'yar masu gadi. Duk duniya ba abin da iyayen Ansar suka tsana irin faƙiri. Anal kuma faƙiriya ce. Ta ko'ina na yi mata zarrar, ya Ansar kuma ya mata nisa. Zu kenan, lallai idanunki sun rufe, sam ba kya hango abin da nake hangowa. Na yarda kina da body structure da Ansar Galadima yake so. Amma abin tambaya a nan shine, kina da kyakkyawar tarbiyyar da ya Ansar Galadima yake son matar shi ta kasance da ita? Ko kina da ilimin Islama da yake burin matar shi ta mallaka? Shiru Zuhura ta yi, ta kasa ba ta amsa. To tunda kin kasa bani amsa, ni bara na ba wa kaina. Ba ki da ko ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafa. Anal kuma tana da su. Ki daina taƙama da kyakkyawar sura. Wani namijin ba ruwan shi da wannan. Ko mai zaki faɗa ba zan yarda ba. 'Cause ba yanda za a yi ya Ansar ya so Anal, never wallahi. Taɓa baki Libiuti ta yi. Cike da takaici ta juya ta nufi ƙofar fita daga garden ɗin. Zuhura ta bi ta da harara. Daga bisani ta dawo da ganinta ga Anal. Ke kuma bana ko shakka hanya ya Ansar ya rage miki. Ko ba haka ba ne? Ta faɗa cikin tsawa. Haka ne, Anal ta amsa cikin rawar murya. Daga yau wannan ya kasance na farko na ƙarshe da za ki sake shiga motar ya Ansar. Muddin kina son kanki da arziki. Ki nisance shi, ba ke ba shi. Ko karatun da kike faɗa masa na kashe. Kar ki sake na ganki ko na ji labarin an ganki da shi. Kin ji ko baki ji ba? Na ji. Kin sama wa kanki lafiya da matsiyatan iyayenki. Ta juya ta fice, ta bar Anal na kuka. Na shiga uku ni Anal, na ɗauko wa kaina ruwan dafa kaina. Zuciyata baki yi min adalci ba. Kin kamu da son mutumin da ya fi ƙarfina. Ashe ya Ansar baya son mace mai irin body structures ɗina? Ya tsani farar mace? Mafi alheri a tare da ni, na rufa wa kaina da iyayena asiri, na datse duk wata hanya da za ta haɗa ni da shi. Ta share hawayenta, ta miƙe ta nufi part ɗin Gireni. Sauƙinta ɗaya, Gireni ba ta nan, ta fita unguwa. Ta wuce bedroom ta faɗa bisa gado, ta yi kwanciyar rubda ciki. Ta buɗe sabon shafi na kuka. Fuskarta ta yi jajir, idanunta suka yi luhu-luhu. Abunka da farar fata. Da ta gaji da kukanta, ta miƙe ta shiga bedroom ta yi wanka da alwala. Ta gama sallah, ta ɗaga hannayenta sama. Idanunta na fitar da hawaye. Ta shiga roƙon Allah ya yaye mata son ya Ansar. Ta shafa addu'a ta miƙe, ta linke prayer mat ta.
Ta saka gawun na atamfa. Bata damu da ta shafa mai ba. Ta koma ta kwanta. Ta ɗauki wayarta ta cire batiri ta yi mata mugun ɓoyo. Ranar kasa zuwa Islamiyya ta yi. Da Granny ta dawo ta tambaye ta me ke damunta, sai cewa ta yi bata da lafiya. Granny ta tausaya mata sosai har da su bata Panadol Extra. Bata san ba shi bane ainihin maganin ciwon Anal ba. Dare, ƙarfe 9 na dare. Ansar ya fito daga bedroom zuwa falo. Yana sanye cikin kayan bacci. Ya ciro wayar shi daga caji, ya nemi kujera ya hakince. Anal ya kira, ga mamakinsa sai ya ji wayar a rufe. Cike da takaici ya ijiye wayar, haushin kanshi ya ji, yanda ya kasa canza wa Anal waya tun lokacin da ya ga 'yar ƙaramar waya ce a hannunta Nokia. Yake so ya siya mata waya 'yar zamani. Hidimomin da suka yi masa yawa ya sa ya manta, domin da ganin wayarta ba lallai ba ne ta yi riƙon cajin. Ya ƙudurta a ranshi ya zama dole ya canza mata waya. Washe gari Anal bata tsaya jiran Ansar ba, gargaɗin Zuhura ya shige ta. Ta hau a daidaita ta tafi sukul. Su Ramlat na ganin yanayinta suka san ba lafiya ba, wai kare ya sha taba. Tutse ta suka yi har sai da ta faɗa musu musabbabin damuwarta. A maimakon su Ramlat su goyi bayanta ta bar Ansar, sai ma sake ƙarfafa mata gwiwa suka yi. Hannunta Zinat ta riƙo, "Kar ki yi saurin karaya 'yar Agades. Dama dole ki fuskanci irin wannan ƙalubalen. Don haka sai kin jajirce, ki rage wannan masifaffen tsoron naki, ki zama jaruma. Ta haka za ki mallaki Ansar Galadima. Kar ki manta, matsoraci bai taɓa zama gwani." Ramlat ta karɓa zancen ta hanyar cewa, "Wannan somin taɓi ne kika fara gani. Dole sai kin saka juriya da haƙuri sannan za ki cimma gaci. Kina son Ansar so ba na wasa ba. In kika haƙura da shi, yin hakan zai iya zama barazana ga lafiyarki." Jin su kawai Anal take yi, ba wai don za ta yi amfani da shawararsu ba. Ana tashi daga sukul, tana fitowa gate ta hango motar shi. Tsaki ta ja, ranta a ɓace ta canza hanya. Daga cikin mirror ya hango ta. Mamaki ne ya kama shi. Me Lucky take nufi ne? Laifi na yi mata da safe ta yi tafiyar ta bata jira ni ba? Yanzu kuma na zo ɗaukar ta ko kallo ban ishe ta ba? Bai gama tunanin ba ya ga ta tsallaka titi. Da sauri ya ɓalla ƙofar mota ya bi bayanta. Yana isa wajenta tana tsayar da mai adaidaita sahu. "Bai kamata ki hukunta ni da laifin da bani da masaniya a kai ba. Iya sani na ba laifin da na yi miki. In fact, ko da na yi miki laifi, ya kamata ki yi min uzuri, domin ni ɗan adam ne. Dole wata rana ki same ni da aikata ba daidai ba." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ba laifin da ka yi min. Kawai ina son na ɗauke maka wahalar kai ni da ɗauko ni sukul da kake yi. Ya kamata ka huta ka ji da naka hidimomin." Tana ƙarasa magana bata jira jin ta bakin shi ba ta shige a daidaita. Tsananin mamakinta ya hana shi yunƙurin tsayar da ita. Sai kawai ya bi bayan adaidaitan da kallo yana cizon leɓe. Jikin shi a sanyaye ya sake tsallaka titi ya koma wajen motar shi. Duk abin da yake faruwa akan idon su Ramlat. Cike da haushin Anal, Zinat ta ja tsaki. "Ban taɓa sanin 'yar Agades ba ta da wayo ba sai yau. In ban da rashin wayo, miye na Ansar Galadima a ciki da za ta ɗau fushi da shi?" Taɓa baki Ramlat ta yi tana girgiza kai. "Kin san me? Zuwa za mu yi mu samu Ansar mu warware masa zare da abawa. Domin guy ɗin nan ya bani tausayi sosai. Kalli yanda ya yi tsaye turus da shi. Gwanin ban tausayi. Kai, so masifa ne." Ba tare da dogon nazari ba suka nufi wajen shi. Kafin su isa har ya shiga motar shi. Da sauri suka ƙarasa. Zinat ta yi knocking glass da ke side ɗin da yake zaune. A hankali ya sauke glass ɗin. Ganin ƙawayen Anal ne ya sa ya saki murmushin yaƙi. "Zinat, Ramlat, ba ku tafi gida ba ne? Ko direban ku bai zo ba ne?" Ramlat ta ce, "Bai zo ba, amma yana hanya ya Ansar."
Dama zuwa muka yi mu sanar da kai abin da ya faru, domin Anal ba sanar da kai za ta yi ba. Nan take Ramlat ta kwashe labarin da Anal ta basu ta faɗa masa. Jikin shi yayi bala'in sanyi. Ya rasa abin faɗa. Dole ya yi musu sallama ya koma ofis. Zuhura da Libiyuti suna laɓe a lungu suna jira su ga ta inda Ansar da Anal za su ɓullo. A kan idonsu mai adaidaita ya wuce da Anal. Zuhura ta dubi Libiyuti ta ce, "Na faɗa miki, ƙawata, ba abin da ya Ansar zai yi da 'yar masu gadi. Ita kanta Anal gargaɗin da na yi mata ya shige ta. Mu tafi kawai ofis ɗin shi na bashi haƙuri." "What? Haƙuri fa kika ce, Zu. A bisa wane dalilin zaki bashi haƙuri? Shi ya dace fa ya baki haƙuri, ba ke ba. Ki nutsu ki gane inda yake miki ciwo, Zu. Kina biye wa son zuciyarki, ɗa namiji yana wulaƙanta ki." Kallon sama da ƙasa Zuhura ta yi mata. Daga bisani ta taso mata kamar za ta cinye ta. "Kin ga Libiyuti, ba shawararki nake nema ba. Ballantana ki faɗa min son ranki. Da ya Ansar ya bani haƙuri da kada ya bani, wannan ba matsalar ki bane. Ni na ji na gani, na ji zan iya sauke girman kaina na nemi sulhu da shi. To ke miye naki a ciki? Babu, amma ki sani ina jiye miki wulaƙancin da zai biyo baya." Libiyuti kenan. Ba fa yau muka fara samun matsala da shi ba. Kuma mu daidaita kanmu. Kada wannan ya dame ki. Ina da tabbacin shi ma a matse yake da son ganina. Soyayyar mu a jinin jikinmu take. Mutuwa ce kaɗai ta isa ta raba mu, ba dai mutum ba wallahi. Tana gama magana ta yi gaba abinta, ta bar Libiyuti cikin tausayinta. Tsaki ta ja, haɗe da fara zancen zuci. "Iska yana wahalar da mai kayan kara, Zu. Idanunki sun rufe. Kin ƙi gane abin da ni na gano miki. Amma ba komai, a juri zuwa rafi. Wata rana tulu zai fashe." Ansar na zaune a ofis, abin duniya ya dame shi. Tunani yake ta wace hanya zai bi domin ya gyara tsakanin shi da Anal. Ya kai ƙololuwa a santa. Ba zai iya jure wannan sabuwar hanya da ta ɗauko ta nisanta kanta daga gare shi ba. Sallamar Ishaq ce ta katse masa tunani. Ya amsa can ƙasan maƙoshi. "Mai gida, ka yi baƙi. Suna son ganin ka." Ba tare da ya tambayi su waye ba, ya ce su shigo, domin bai taɓa kawowa a ran shi Zuhura ce ba. Ba knocking balle sallama ta turo ƙofar ofis ɗin ta shigo. Bodyguard ɗinta tana biye da ita a baya. Libiyuti kenan. Ta yi tsaye, riƙe da ƙugu, tana aika masa kallo mai cike da tsantsar so, yayin da shi kuma yake mata na mamaki da tsana. Ko uban me ya kawo ta ofis ɗin shi a daidai lokacin da yake cike da haushinta? Ta ɓata wa abar son shi rai, har tana yunƙurin wargaza masa bajet ɗinsa. Ya lumshe idanun shi wanda ke cike da zallan ƙiyayyarta. Cikin yanga da rangwaɗa ta ja kujera tana facing nashi ta zauna. Ta make murya kamar mutuniyar arziki. "Na san za ka yi mamakin ganina a ofis ɗinka. To ba abin mamaki ba ne in ka yi la'akari da irin son da nake maka, ya Ansar. Na kasance mai ɓata maka, ka yi haƙuri, ka yafe min, ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddara ko kuskure. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ka san ina son ka, ya Ansar. Son da baki ba zai misalta shi ba. Ba za ka gane ina tsananin son ka ba har mu yi aure. Ka ƙara haƙuri da ni kamar yadda ka saba. Da sannu zan gyara halayyana da ɗabi'una na dawo yadda kake so." Har ta dasa aya Ansar yana kallonta. A dage yana shafar ɗan siririn gemun shi. "Kin gama?" Ta gyaɗa kai. "Ina so ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Na so ki, Zuhura, ban kuma taɓa tsammanin zan daina son ki ba. Munanan halayyanki su suka jagoranci goge son ki a zuciyata. Ba zan ɓoye miki ba, domin ban ga amfanin yin hakan ba. Zuhura, a yanzu ba na son ki. Na tsane ki. Ba na fatan duk wani dangantaka da zai haɗa ni da ke, Ko zan mutu, wallahi ba zan aure ki ba, domin kin fice min a raina. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a.